Idan ka samu jama'a da yawa, musulmai da yawa har da masu ilimin musulman, da damansu ba su san cewa wai meye ne Bible ba. Na je ina yin lecture a can Middle East, a ƙasar Saudi Arabia, Kuwait, Abu Dhabi da Dubai, da irin su Bahrain. To yawanci a wasu lokutan 'yan uwana da suke zaune a can Middle East ɗin suna so su ji lecture na ana fassara musu. To kawai sai na ji shi wannan wanda yake yin fassaran yana cikin fassara wannan bayani da nake yi, wato alal misali abin da littafin Bible ya faɗa akan Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah. To kawai sai na ji mai fassaran ya ce wai abin da Attaura ya faɗa. To gashi dai yana fassarawa ne da yaren Larabci, amma kuma ka san ina jin Larabci ai. Yana fassarawa wai na ce abin da Attaura ya faɗi akan Annabi Muhammadu. Sai na katse shi na ce ni ban ce Attaura ba. To wai a hakan sai ya sake gyarawa ya ce abin da Injila ya faɗi, da kalmar Larabci yake faɗi, wai na ce abin da Injila ya faɗi akan Annabi Muhammadu. Sai na sake katse shi na ce ni ban ce Injila ba. Na ce masa Bible, na ce abin da na ce Bible, Bible ai littafi ne. An ciro shi ne daga kalmar Greece Biblos. Biblos yana nufin littafi. A nan suka samo sunan Bible. Holy Bible yana nufin littafi mai girma. Fassararsa kenan littafi mai girma. To shi yana ce Attaura, Zabura ko Injila. To abin da yake faruwa, musulmai ba su da wannan fahimtan. Shi sa wasunsu suke amincewa da cewa wai Bible Attaura ne, Injila ko kuma Zabura. To Bible ba Attaura ba ne, ba Injila ba ne, kuma ba Zabura ba ne. To mu abin da muka yi imani da su shine mun yi imani da littattafai huɗu daga sama. To kuma sunansu su ne, mun ce mun yi imani da Attaura, mun yi imani da Zabura, kuma mun yi imani da Injila, kuma mun yarda da Furqan. Furqan shine Kur'ani mai girma. To yanzu me Attaura? Attaura wahayi ne, wato saƙo ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba mu Annabi Musa tsira da aminci, shine Taurat. Mun yi imani cewa Annabi Musa tsira da aminci mutum ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe shi da kansa, kuma duk wasu hukunce-hukunce da aka bayar ta hannunsa su ne Attaura. Koma me littafin zahiri aka bashi? A'a, Allah ne ya bashi a kalamai, wahayi. Zabur wani littafi ne wanda aka yi wahayi ma wanda Allah maɗaukaki ya ba mu Annabi Dawud tsira da aminci. Mun yi imani aikan da aka bashi daga Allah yake. Injil wani wahayi ne kuma saƙo ne da aka bawa wanda Allah ya ba mu Annabi Isa tsira da aminci, wato Jesus Christ. To duk abin da ya yi wa'azi da shi daga Allah aka aiko. Mun kuma yi imani gaskiya ne. To a yau ina Attaura, ina Injila, ina kuma Zabur, ina suke? Yanzu a ce sabon bugu yanzu za a fara. Kowane littafi sabon littafi yakan fara. Matthew sukan ce ga gospel ɗin dangane da bayanin St. Matthew, gospel a bayanin St. Mark, gospel a bayanin St. Luke, gospel a bayanin St. John. To ina tambaya me daga daga daga? Me yasa sai dai daga wane daga wane? To ni ma nakan rubuta littafi ai. To za ku ga sunana marubuci Ahmad Deedat, amma ba zan ce daga wani ba. To idan kai ka rubuta da tunanin cewa ni ne na faɗa ko kuma kai tsammani, to shine zaka ce dangane da bayanin Mr. Deedat wannan shine bincikensa, ko ka ce ga abin da ya faɗa, kuma ba lalle ba ne ya zama gaskiya. Zai iya yiwuwa ma baka fahimce shi sosai ba. To idan dai na rubuta littafi to zan sa sunana. To Matthew bai rubuta sunansa ba, Mark ma bai rubuta sunansa ba, Luke ma bai rubuta sunansa ba, John ma bai rubuta sunansa ba. To littattafai ne da ba a san asalinsu ba. To amma a ce zaunawa kawai kai tunanin cewa wannan daga Mr. Deedat ya zo, sai ka sa sunan Deedat. To sai ka ce wancan zai zo ne daga Farrakhan, sai ka rubuta sunan shi. To sai ka sake duba wani ka ce zai zo ne daga Muhammad, kawai ka rubuta sunansa. To ba ku da daman yin hakan, babu wanda yake da daman yin hakan. Ba ku yi adalci mu wancan mutanen ba. Ta yiwu su ba su ce haka ba, za ku iya yin kuskure a gurin kawo bayanansu. To kun ga dangane da Matthew, dangane da Mark, dangane da Luke da kuma St. John, kuma kun sani a hujjoji na zahiri ba su suka rubuta littattafan ba. Abu ne ma da za ka iya gani daga waje. A rubuce a littafin sun rubuta, Kiristoci sun rubuta. Kuma littafin Bible yana gaya mana, wannan Bible ɗin yana gaya mana, Matthew yana gaya mana cewa Jesus ya je wasu gurare sai ya yi wa'azi na gospel, da Larabci Injil. Ma'anan gospel saƙo mai kyau, da Larabci kuma Injil, wato ya je ya koyar da Injil. Mark ya ce ya je wasu gurare sai ya koyar da Injil, wato gospel. Luke ma ya gaya mana ya je wasu gurare ya yi wa'azi da Injil, wato gospel, Injil. To John shi ma ya gaya mana cewa ya je wasu gurare ya yi wa'azi da gospel na Injil.
To tambaya na shine, yakan ɗauki littafi ne ya riƙe yana yawo da shi? Haka ne, yana yin haka, ya ɗauki Injila duk inda ya je ya ciro ya wa'azi. Ya ce da farko akwai kalma, kalman kuma Allah ne, kalma ya dawo tsoka, na ce haka yake yi? Kaga a'a. To dai saƙon da Allah shi ya bashi shine ake kira Injil. To yanzu duk yawan ku taron Kiristoci, ba wani abin da za ku yi na aikin tsarawa dangane da Bible ba sai kun yi wani sabon bincike ba. Duk abin da Injila ya zo da shi, ku koya a gurin kuma ku yi amfani da shi. To yanzu za su iya ce masu fassara littafin Bible zuwa ma yaren Arabic. Sun yi ma Larabawa Bible daban-daban har 11. Guda fa 11, duk da dai ka san yaren Larabci guda ɗaya ne. To amma yanzu an ce mun wai yaren su ya kasu har gida 11. To kowane bambancin yaren za su ce ga Bible ɗinku. In kana Palestine ma za a muku naku, kowane yare ne, ‘'yan Morocco to ga naku, Tunisia ga naku, Southern Sudan kuma ga naku, ‘'yan Syria kuma ga naku. Bible daban-daban har 11 ma Larabawa kawai, da Larabci harshe daban-daban. To, sai fassarar na Larabci, littafin ya fara da yana cewa Injili Matthew, Injili Marcus, Injili Lucas, Injili Yohana. To kaga ai daidai ne, kun ce Injili Matthew, Injili Mark, Injili Marcus, Injili John. To mu je zuwa. Na ce to ina Injili Isa kuma? To mu muna yarda da abin da aka saukar ne, shi sa muka ce mun imani da Injila. Idan muka ce Injil shine wahayin da aka yi ma Annabi Isa tsira da aminci, abin da muka yarda da shi kenan muka yi imani. Amma ba wanda aka ce wai wanda ya rubuto Mark ko Luke ko kuma John, Paul, Peter da James su suwaye. Mun yadda Injila wahayi ne da aka yi ma Annabi Isa tsira da aminci Allah. Injila Annabi Isa, ku kawo shi, shine aikan Allah na zahiri, abu ne mafi sauƙin fahimta. Injila shine littafin Annabi Isa tsira da aminci, amma wayannan ba littafin Annabi Isa ba ne. To kun gani, mu muna gaya muku ne. Me yasa za ku sauka hanya ku ce wannan shine a Taura, ko ku ce Injila ko Zabura saboda ku samu fita? A'a, wannan rashin ilimi ne. Duk wannan bayanin da nake yi yana nan a fili. A wani littafi na, shin Bible kalmar Allah ne? Ni nasa aka buga su, za a baku kyauta. Na tura kwafi 10,000 kyauta zuwa can kasan South Africa, babban kasan.